Allah ne ya amsa roƙona ya ban Afakallahu a miji, in ji Rukayya Dawayya. Me ke sa masu zagin sarkin waƙa ke fitowa suna tuba? Mujallar Fim ta rawaito cewa a yanzu da damina ta fara zuwa ƙarshe, hankalin wasu 'yan fim ya koma kan batun auren nan da aka jima ana tsumayensa, wato na jarumar Kannywood da Hajiya Rukayya Umar Santa Dawayya da shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Alhaji Ismaila na Abba Afakallah. Wasu da mujallar Fim ta zanta da su amma suka buƙaci a sakaye sunansu, sun ce sun ƙosa a zo a yi bikin, suna faɗin a gaskiya sun dace. Mujallar Fim ta ji daga majiya mai ƙarfi kan lamarin cewa shirye-shiryen bikin sun kankama. Akan gaskiyar batun auren, majiyar ta ce, to ai ba tun yanzu aka fara yin batun auren ba. Ko makaho a Kannywood ya san akwai soyayya tsakanin Dawayya da Afakalla. Soyayya ce da aka daɗe ana yin ta ƙarƙashin ƙasa ba tare sun bayyana wa duniya ta sani ba. Sai a yanzu da aski ya zo gaban goshi ne yasa ita Rukayya Dawayya ta fara ɗora hoton Afakalla a status ɗinta na WhatsApp da TikTok da kuma Instagram, tare da yin wasu bayanai masu nuna alama akwai soyayya mai ƙarfin gaskiya tsakaninsu. Majiyar ta ƙara da cewa akwai magana aure kuma daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya yin sa. Ana cewa ba wani taro za a yi ba, za dai a ɗaura aure ne kawai amarya ta tare. Amma dai mu mun dage akan lalle sai an yi dina. Dawayya ba karamar jaruma ba ce, kuma shi oga kowa ya san matsayinsa da mukaminsa a gwamnati da ma siyasa. Don haka za mu yi biki sosai. Da zarar sun kammala shirin da suke yi, za a ji sanarwar ɗaurin auren. Ba wani abu bane da za mu ɓoye. Wakilin mujallar Fim ya lura da yadda jarumar, wadda kuma producer ce, ta mai da al'amuranta na social media ga Afakalla, musamman wajen wallafa hotunansa da bidiyonsa, har ma da na 'ya'yansa a shafukanta. Shi ɗin ma yana kula ta a duk lokacin da ta wallafa abin da ya shafe shi. A saƙon da ta wallafa a Instagram a ranar 15 ga watan Yuli shekara ta 2022, Dawayya ta ce, samun Afakalla da ta yi a matsayin miji Allah ne ya amsa mata addu'arta. Ta ce samun masoyi na gaskiya a wannan zamanin da rashin gaskiya yayi yawa sai ƙarfin addu'a. Alhamdulillah ya rabbi, lakal hamdu wash shukr. Allah na gode maka da ka amsa addu'arta. Khairun nas man yanfa'un nas. Hotonsa da ta dora a ranar 14 ga watan Agusta tare da alamomin ƙauna da kuma addu'ar khairun nas man yanfa'un nas ya ƙara bayyanar da soyayyar tasa a fili. Dimbin 'yan fim da sauran jama'a sun taya Dawayya da Afakallahu murnar wannan abu da suke shirin yi, suna faɗin Allah ya kai mu lokacin lafiya. To amin. Sannan hankali dai dukkan tsagerin da ke fitowa suna kunduma wa sarkin waƙa zagi, daga bisani suna fitowa suna bada haƙuri game da neman yafiyarsa, inda suke nuna rashin fahimta ne ko kuma ba halinsu ba ne. Sai dai wani abin mamaki, ba a kai ga sarkin waƙan ya kama ko ya ɗauki wani mataki ba suke janye kalamansu. Kamar yadda muka kawo muku a baya, wani ɗan Maiduguri mai suna Umar F. Khalid ya zazzagi sarkin waƙan, kuma da kansa ya fito ya nemi afuwar sarkin waƙan, inda ya nuna zagin da ya jawo wa iyayensa ne ya sa ya yi nadama. To shi ma Abdul Sometime ya fito ya bada haƙuri, sai dai shi ya danganta lamarin da saɓanin fahimtar sarkin waƙan yayi, kana ya ga rashin dacewar hakan.
Ina zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na fito zan yi magana akan bidiyon da na yi na cin mutunci akan Naziru Sarkin Waƙa. A zahirin gaskiya na yi munanan kalamai kamar yadda mutane suka gani. So abin da nake so in yi bayani akan shi shine, ni dai na farko na faɗi cewa daƙiƙanci, domin duk mutumin da aka nuna wa abu bai sani ba kamar ya zama daƙiƙi akan abun. Sannan shi ilimi ba dole sai mutum na da boko ko addini ba. Ilimi duk wanda ya zo duniya yana da shi, sai dai a ce wani ya fi wani, domin duk abin da kake da interest akan shi wanda kake yi, to kana da ilimi akan shi, to kai mai ilimin shi ne, wanda kuma baka sani ba kai jahilin shi ne. To duka wannan ya ruke, zan takaita maganar, zan yi bayani akan abin da na yi ma Naziru Sarkin Waƙa. Gaskiyar magana na yi ba daidai ba, sakamakon na je na duba bidiyon nasa ya ɗora akan abubuwan da ya fara. Na fara duba, ban duba shi full ba, ashe abin da yake nufi daban, abin da na fito na faɗa daban. Dan Allah, dan Annabi, dan soyayyar da kake wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Naziru, na yi maka kuskure, dan Allah ka yafe man, dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ni na san cewa na yi ba wani ya sani ba, ni na sakaran kaina na ga ba daidai bane abin da kai, na zo na yi bidiyo akan abin. Dan Allah ka yi haƙuri, na duba na gani laifina ne, dan Allah ka yi haƙuri Naziru. Sannan akwai mutane da yawa wanda suke ba da goyon baya akan yaɗa ɓarnar. Ga su nan 'yan fina-finai kamar su Minal, Da su yaran Lawal Ahmed dai, ga sunan dai sun yayyada a Facebook, za ku gan shi da an yada. So wannan ya nuna mu cewa su ma mutanen da kake tare da su, Naziru, wallahi wasu makiyanka ne, saboda suna so ne a cin mutuncin ka domin su yada ma jama'a kamar suna jiran ka ne. So amma ba nan ba, ina so dai ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Ni na san na ma kuskure, na maka kuskure, saboda abin da na fahimta daban, abin da kake nufi daban. Don Allah ka yi haƙuri, na ma kuskure. Sannan masu goyon baya da cewa na yi, na kyauta, menene da sauransu, don Allah masoya na, ku yi haƙuri, don Allah ku gafarce ni. Gaskiya ban yi daidai ba, gaskiya ban yi daidai ba. Naziru sai da na yi waya da shi, wallahi na fahimci mutum ne mai natsuwa, mutum ne wallahi mai sauƙin kai, sannan mutum ne mai adalci. Kuma ba wai ina yi ba ne don in kare kaina. Abinda Allah bai man ba, Naziru ba zai iya man ba. Na ƙara maimaitawa, ina faɗa ne akan abin da na fahimta, saboda sai ka zauna da mutum ka san halin shi. To Naziru na yi magana da shi kuma na ji fahimtar da na fahimta, na fahimci cewa mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Don Allah mu kiyaye da ire-iren mutane iri na wanda ke saurin ɗaukar hukunci ba tare da su sani ba.
Sai dai wasu fana ganin ba a rasa nono a riga, kuma da walakin dole akwai wani abin da ya saka suke gaggawa jinye kalamansu. Domin shi Abdul ya ma bayyana sun yi magana da sarkin waƙar, inda wasu ke ganin gargaɗi aka masa aka kuma ba shi umarnin janye kalamansa. Inda wasu ke ganin gargaɗi aka masa aka kuma ba su umarnin janye kalamansu. Allahu a'alam. Ita ma dai Murja TikTok ta tsoma baki kan wannan sabga, inda ta bayyana rashin dacewa abin da sarkin waƙan yayi. Sai dai ita bata zage shi ba.
Maganar Allah, a ajiye wasa, ai komai da komai, a dawo turbar gaskiya. Naziru Sarkin Waƙa, baka kyauta ba, kuma baku kyauta ba. Menene yasa kowa na bashi laifinsa a nan gurin? Shi ya kamata a ce ko a cikin mutanensa ya samu kamar mutum biyar ko mutum 10 ko mutum 20 ya yi following ɗinsu, saboda duk ga ni Mirzanatu Ibrahim ina da followers almost yanzu sun tafi 800,000 followers inda nake da su. Mutum nawa nake following? Duk wanda ya ce "Mirza, please follow me", ba following ɗinsa nake. Menene a cikin followers da ba ci zami ko sha zami da shi ko wata tsiya zami da shi ba? To da sai ka ware. Akwai, na san akwai mutanen ka da kuke good time da su, wanda kuke fahimtar juna, kuke mutunci, to ko su zaka iya bin su ba tare da kowa ya san su waye su a gurin ka ba. Ku kuma mutane, dan Allah respect yourself. Duk mutumin da aka san da kuka san cewa ya girme ku, ko ba ta ɓangaren kuɗi ko wani abu, dan Allah ku rinka respect din shi. Mistake a rayuwar duniya babu wanda baya mistake. Sannan kuma abin da nake so ku duba, shi fa Naziru fa celebrity ne, shi is celebrity. Tunaninsa kenan, lissafinsa, no need ya following ɗin ku, saboda ku kuke ƙaunarsa, kuna nuna mai so, saboda kuna jin waƙoƙinsa, kuna alfahari da waƙoƙinsa. To ya biya ku ta ɓangaren waƙoƙinsa da kuke ji, kuke jin daɗin waƙoƙinsa, ba sai ya yi wani following ɗinku ko wani abu ba. Lissafinsa shine kawai ya biya ku ta ɓangaren waƙoƙinsa da kuke ji ko wani abu, shine lissafinsa. Shi matsayinsa yake kallon kansa celebrity ko wani abu shine. Kuma mutum ne shi Naziru, ko a gaske keɓaɓɓen mutum ne, bai cika irin shiga hulɗoɗin jama'a ya kukkutsa nan ya kukkutsa nan ba. Shi yasa ko da ya shigo social media ya keɓanta kansa, ya ware kansa, ya bi iya wanda ya shafa a rayuwarsa. Bai san kuma al'amarin ba haka ba ne ba, sai wani abu ya faru da kai kake sanin mistake ɗin da kai a rayuwa. Sannan kuma ba da bayan haka baka gane cewa baka yi daidai ba har sai kana da yawan makiya a comment section. Idan kai abin da ba daidai ba, comment section ɗinka zaka gani makiyinka shine zai fara nuna murna da jin daɗi, yana in Allah ya yarda kaza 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 kaza. To a nan mutum yake gyara mistake ɗinsa. Da tun farko, Sarkin Waƙa Naziru, Sarkin Waƙa san Kano mai girma mai daraja, da kana ɗan bi comment section ɗinka ko yaya ne kana ɗan gani, to tun kafin wannan abin ya faru a nan zaka gane problem ɗinka ka gyara kafin a zo lokacin da za a ce za a yi duty ɗin nan, duty kenan. Tun a wannan lokacin ya kamata. To don Allah ku yi haƙuri, ku yi mai afuwa a daidai wannan lokacin. Karo na biyu duk abin da ya faru kuma he is no shi isa ne. Amma dai a yanzu, dan girman Annabi Muhammadu, dan ya Rasulallahi, masu zagin Naziru Sarkin Waƙa da masu kafe hoton ku, ko bai fi ku da kwandala ba, ya fi ku da shekaru, wasu da suke zagin shi, dan Annabi Muhammadu ku yi haƙuri, ku daina zagin sa. Dan ya Rasulallahi, duk ku tattara komai a haƙuri. Menene duniya? Kudusun fanna'un, yau mu ne, gobe ba mu ba ne ba, mun kai yau ba mu da tabbacin gobe. To ku yi haƙuri, ku ƙyale shi haka. Shi ma kuma ya gane kuskurensa tare da yawun bakinsa. Ina ƙara ba ku haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah. Ka manta sele ne? Ai sele sai da fakijin, haba kai kuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu, cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.